Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka.
Wallahi Farida ba.
Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri, ki min izini na je na sike ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Kada in ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Farida, kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.
Ba ni da lokacin da zan tsaya wajen ki yi magana.
Ni kake gaya wacce zaka aura?
Budurwa zan aura kwanan nan. Shine magana.
Dukko!
Ku fito mun da waya ta fa wallahi tun kafin rai ya ɓaci.
Yaya, wala muna nan ba mu tashi ba fa. Wala
A fa fito mun da waya ta fa.
Wallahi ai caje.
Ki je can, ki je nan wurin. Ki je ki gwamutsu da waɗannan 'yan mata, duk ba ma tarbiyya gare su ba. Haka duk a tare a lalace. Ina amfani irin wannan? Ni ba na son irin wannan abu.
Ƙawayen na ne ba su da tarbiyya, kana nufin ni ban da tarbiyya kenan?
Wallahi in gaya maka tsohon nan fa yau ma tsiya yake ji, dan na ga alamar ya bi ya murtuke, ba shi da niyyar motsawa. Ka yi haƙuri yanzu, ka san me? Zan kira Nasir ƙanina, zan ba shi kuɗi zai samu a cikin account. In ya so ni idan na fito sai mu haɗu. To shikenan baby na. Bye.
Kai! Maza! Maza! Namiji! Hey! Buzu ne! Kina ki sallah?
Ce maka aka yi ba mi sallah ba ka zo kake buga mana ƙofa?
Biki sallah ba? Biki sallah ba, ina kika yi sallah? In ji waye ce ki sallah?
Menene ne ne? Me yake faruwa ne?
Biki sallah ba.
Kai! Buzu.
Eh.
Me ne ka shigo min haraba hannun cikin falo na?
Sagarar diso, sagarar diso dungus.
Dungus.
Eh Alhaji. Sagarar diso, sagarar diso dungus. Eh.
Kai!
Alhaji ba su yi sallah ba, shine na ce su tashi su yi sallah.
Eh?
Eh.
Ba su yi sallah ba?
Ba su yi sallah ba Alhaji.
Kai muke yi wa? Ina ruwan kai sallan mu?
Dama ba sa sallah yaran nawa ne?
A Alhaji, na yi mafarki. Kabari ya cika maza da yawa ciki Alhaji. Ya kama da wuta bol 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 bol, mazan gida sun ƙone gaba ɗaya ba su sallah Alhaji. Shi ne na ce ni ba zan ce mana Alhaji. Alhaji ya riƙe mu amana. Yaran ka ba zan bari su ci wuta ba. Na ce su tashi su yi sallah kan da su ci wuta Alhaji.
Wai ku dama ba ku yi sallah ba ne?
Mu wallahi baba tun ƙarfe 3 muka yi sallah.
Ƙarya!
Baba kai man magana fa, mutumin nan yana samun nema ya sa mana makami.
Zo ka tafi, na gode.
Alhaji ka masa aure kurum.
Eh?
Eh, masa aure Alhaji.
Aure kuma? Suwa?
Wannan kafce kafce da su Alhaji.
To ai mu wannan ba al'adar mu bace ba. Ni al'adar mu nan mu waɗannan su yi karatu su san yadda duniya take shine magana.
Eh.
Ku can wajen ku haka kuke, ku shi ke na sai ku yi wa yaro aure?
Alhaji dan haifi yaro mu a wajenmu. Zai ce raya, Allah sai ya samu gadi a Kano.
Gadi a Kano.
Eh.
Zo je ka da Allah.
To Alhaji.
Je ka zan masu magana.
To Alhaji.
Sai
Hada makasudu.
eh duk za mu yi alwala yanzu, ni ma masallacin za mu taho yanzu eh.
To Alhaji. Ka tashi kai sallah kai.
Zo ka wuce ka tafi, je ka, je ka da Allah je ka.
Eh, to Alhaji. Hajiya ta yi sallah Alhaji.
Hurumin ka ne nan wurin kuma?
To Alhaji.
Ina ruwanka da sallah hajiya?
Ga ɗakin babban yaya mai sigari. Ka tashi kai sallah.
Mutumin nan anya baya shaye-shaye ko baba?
Wato dan shayin nan da suke sha ni fa ina tuni fa zan fana shi ba dafa shayin nan.
Wallahi ƙwaya suke zuba baba.
Wallahi wallahi.
Allah.
Kwaya yake narka shi san ya zo ce da ni zo. Zo ka sha shayi sun ce a'a.
To ku kiyaye.
Koma mu kwanta.
Ku je.
Kar ka damu mana, na gaya maka ina jin ka. Ka san me, haba bibi na, ka bari komai zai daidaita yadda kake so. Ni in dai ni ce baka da kes da ni.
Salamu alaikum, ku shigo.
Hold on, bari zan kira.
Ku zauna. Ku zauna. Eh. Eh, ku zauna. Alhajin yana nan, yana nan, yana nan ya tashi zai sauko. Yana sama zai sauko.
Ban gane ku ba.
Eh, gaskiya ba lalle da muke san mu ba. Mun zo neman Alhaji ne.
Su waye ku? Ya kuma san da zuwan ku? Tsaya tsaya, anyway ba sai na sani ba. Tunda wannan fitsararriyar na ga ta shigo da ku kai tsaye. Kuma in maula ne sai a fara min bayani, za a shigo min gida ba tare da an sanar da ni ba, ita kuma za mu gauraya. Yanzu Alhaji bacci yake yi, yana da larurar da baya tashi sai lokacin da ya tashi da kansa, ba a tashi shi daga bacci. Sai ku bari sai lokacin da ya tashi. In za ku iya jira ku jira, in ba za ku iya jira ba ga hanya.
Ba matsala, za mu zauna mu jira shi.
Ku ci gaba da jiransa sai san da ya fito.
Umma, matar gidan ce?
Ha, ni ko na zan iya sani.
Za ka same ta cikin
Mu da muka zo tare da ke muka same ta.
Umma, ba za ki gaya mata matsayin mu a gidan ba?
Me ya zafi? Haka kurin. Daga zuwan mu sai in ce da ita ya gashi gashi, ya gaya mata da kansa.
Amma Umma, gidan fa babba ne.
Kamila kenan. Wannan buzu nasa masifaffe, ashe cikin gidan ma duk ɗaya. Alaikum assalam.
Alhaji bai sauko ba ne?
Bai fito ba yanzu, amma wannan matar da muka bar samu a nan ta ce yana bacci.
Balki kenan, ƙarya take yi. Idan shi biyu ya tashi. Ba ku san ƙarya wannan matar ba?
To mu ya za a yi masa ne?
Ai maƙaryaciya ce, ƙarya take yi. Bari in je in yi magana da shi, na nan a sama ya tashi.
Ni ina za mu sani mu da muka zo baƙi ba sanin gida muka yi wa yaya?
Ni ne kuwa Allah mutum.
Ikon Allah.
'Yan zamani, 'yan zamani, 'yan zamani.
Na ce da zaman jiran ba gara ko mu je cikin gari gidan abokina kafin ya tashi daga bacci.
Yaya yaushe za mu yi wannan kasassaɓa? Ka duba ka ga yadda muka sha fama da mai buzun nan.
Allah ko.
Da kyar muka shigo.
Gaskiya, gaskiya.
Gara dai mu haƙura dai mu jira shi.
Sannu.
Yawa.
Yawwa, sannu.
Ya kuke?
Lafiya lau.
Lafiya kalau.
Na wuni ba.
Lafiya kalau.
Lafiya lau.
Alhamdulillah. Lafiya kalau.
Umma shi ma ɗan gidan ne?
To ni na sani. Yadda kika gan shi haka na gan shi.
Karatun ɗan kama.
Na to.
Ikon Allah. Kai. Asama'u, a shirya kangare.
Alhaji kenan. Inda ra'ayi da rabo.
Allah. A'a. Kawo Sani. Ikon Allah. Tare kuke?
Eh, alhamdulillah.
Allahu akbar. Barka da wuni. Lafiya.
Lafiya kalau.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Ya damana.
Mun gode Allah ya aiki.
Kun zo lafiya?
Lafiya kalau hanya.
A'a.
Ina kwana?
Asama'u, ina kwana?
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Madalla.
Yaya hanya?
Lafiya ƙalau.
A'a. Ina kwana? Lafiya lau, tare kuke? Ikon Allah.
Kamila ce fa.
Kamila.
Kamila dai taka ko?
Allahu akbar.
Kai.
Ka. Amma ko yau dai ni a duniyar nan ai babu wanda ya fi ni jin daɗi.
Alhaji, ashe ka fito.
Ga baki kuma na yi.
Eh, na gan su. Ai tun da na ga wannan dattijan da wannan dattijuwar sun rurrufo kan wannan yar, ni na san talla aka kawo maka. Talauci ya musu katutu, sun ga gida mai gate, Esti ta yi kwantar sun kwaso ta za su kata, to sai in ga yadda za a aure ta a cikin gidan.
Wace irin magana kike yi wannan? Wannan mata ta ce da na aura, ita ta haifa mun wannan, ƴata ce. Jini na ce wannan, ni ne ubanta, ni na haife ta, wannan ƴata ce.
Wannan yar sai dai can abola ta samu abata.
Ke dakata, kar ki kuskura ki sheganta min ya. A hirɗinki, ki san abin da kike yi.
Ba ni da lokacin ki saurara mu. Ba za ki zo gidana kina ɗaga min hannu ba, ki saurara.
Ke saurara, a gidana ba shege, kin ji? Ƴata ce wannan.
Me yasa ba ka labarin da ba? Ka taɓa cewa kana da wata ƴa a waje?
Me yake damun ki? Dole ne kenan ni sirri na sai na gaya miki?
Tabbas ya saki mu ka tafi yanzu nan.
Da Allah dakata dattijo. Dattijo, ba ruwan ka da ni. Ina magana da mijina, wa sa bakinka?
Me ka wannan magana a gidana? Kawu kike gaya wannan magana?
Za ka same ni.
Kawu Sani.
Yawa yawan su Alhaji. Mahaukata ne.
Ka san an ce yaro yaro ne ko ɗan giwa ne. To haka nake ta haƙuri da ita. Ina duba yarintarta sai in riƙe girma na in tura mata ƙanƙanta. Kamila. Ya ki Kamila. Zo ki zauna wajen babanki. Zo. Kamila zauna. Ya zaman kinan zauna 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 kusa da ni.
A sanan dai ta dawo gidansu.
To Umma.
Kamila.
A Abba.
Ke daga ina ke kuma?
Eh?
Ina kike je?
Ai ni dama ni ai ina wajen Baba Buzu. Ni na shigo da su ai. Eh, har na je na kira ka ma.
Wannan ƴar uwarki ce, shiga da ita ciki.
Ya sunanta?
Za ta gaya maki. Kuma wani abun sha'awa, duk a cikin yarana wannan ɗin ta fi faraga, ta fi son baki. Ita dai tana son baki.
Su Kamila kuma ko sallama ba za a yi mun ba kuma?
Umma, a gaida gida.
Muna miki barka da zuwa.
Ina amsawa.
Wannan gidan gida ne da ba gidan wasa ba. Sai kin tsaya da ƙafafuwanki kafin ki fahimci ya al'amarin yake.
Ban fahimta ba.
Ba za ki fahimce ni ba, amma za ki gane. Ko da yake sai mun ga da wacce kika zo, wani kala ce irin naki.
Na ga alama kam.
Wannan ma 'yar gidan ce?
Oh, wannan? Mm. Ita ma gidan ce. Ita nake bi, sunanta Munira.
Ina sarki. Gashi na ga tana lazimi, bai kamata kuma fitina ta da surutai ba. Kin san shi addini yana buƙatar nutsuwa. Mu ƙyale ta, idan ta ida sai na gaisa da ita.
To. Da wannan kika zo ke kuma? Masha Allah. Hanyar jirgi daban, ta mota daban. Eh, nan ne ɗakin. Nan ne ɗakin mu.
Ki abin da zai fishe ki, ki abin da ake so, abin da ba a so ki bari. Sannu da zuwa, ina miki maraba.
Na gode.
Na ganta. Na ganta. Ka yarinya na akwai kyau. Wai! Hancinta ɗaya da baba wallahi, amma ni ka san me nake tunani?
A
Anya ba dangin wajen baba ba ne na ƙauye?
ba danginmu ba ne. Kana ganin kyakkyawar yarinya? A nitse ka ce 'yar ƙauye, amma ka ƙware ta.
To su ƴan a ƙauyen ba a samun irin su.
A ai ban ce ba a samun irinsu ba.
Ah! Ya Shamsu, ya Kebi.
To me kake so ka faɗa?
Me?
Me kike wani kwala mana kira?
Ba ku ga baƙi a falon baba ba?
Baki?
Eh mana.
Mun riga ki ganin su.
Mun riga ki ganin su.
Na riga ku ganin su, ni na shigo da su.
Mun riga ki ganin su. Ke!
To lallacin ni ku tsaya, ba wannan ba ne ma damuwata. Wannan matar ta kwaso buyaginta. Wallahi tallahi Alhaji, sai dai duk wacce za a yi a yi. Dama tun da na ga matan nan ta ɗauko wani mayafi ta sako, wannan kuma an kuɗin nota da hijabi, na san mata aka kawo maka. To wallahi inda ina cikin gidan nan ba za a yi auren nan ba. Ya ce ke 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 ke, Allah dakata. Dakata na ce miki, wannan baki san ƴata bace da na haifa da ciki na? Wannan da kike gani ƴata ce ta ciki na, wannan kuma uwarta ce.
Yarsa.
Eh?
Yarwa.
Yar
Yan baba, hada wani ɗaukan hoto yarinya na ku sha kunya ne, ƙanwan ku ce, an ji kunya wallahi.
Ki ƙara dai gaba.
Wallahi an ji kunya ne.
To ki ƙara gaba.
Na Mama Jos.
Ta iya munafurci yarinyar nan na gaya ma wallahi Allah ko ka san me abin da nake so da kai? Mu je mu sake ganin yarinyar nan.
Kai tsaya, ni ban magana da nake, ni ba zan koma ba yanzu. Don zuciyata ta riga ta yi sama. Saboda a ce yarinya tun ɗazu nake ɗaukan ta hoto har na fara gyaggyara hoto, a ce babanmu ɗaya masifa ta zo.
Kai nan da kake ɗaukan hoto ka ɗauka cewa kana ɗaukan hoto abin nan ne? Ka da san ta kake yi?
Babanmu ɗaya fa aka ce ai masifa ta zo.
Ni ban ma yadda baban mu ɗaya ba.
Wallahi kai babanmu ɗaya ba, ƙarya ne.
Akwai aure a tsakani.
Akwai dai aure a tsakanina da ita.
Ni dai in akwai aure a tsakani to na samu mata aure.
A ƙarya kake yi, na dai samu mata aure. Kuma ka san dai ba a auren mace ɗaya.
Ke, ke, haba.
Haba da Allah dan Annabi. Wai ke dan Allah dan Annabi, idan zaki karatun ki ba za ki kasa kasa da muryarki ba, ko kuma ki fita waje ki yi? Ni muryarki gaba ɗaya ma na tsane ta wallahi.
Ki tashi ki je falo ki yi karatunki. Kin ga baki matsa ma kowa ba, baki takura mai ba.
Wai ita ustaziya. Wa ya san duniyar da kika yi kafin aka kawo ki cikin gidan nan? Da Allah ki tashi.
Allah ba ku haƙuri.
Ke gaskiya ya kamata a raba mana ɗaki. Gaskiya.
Nan kuma aikin Alhaji ne.
Allah ba ku haƙuri. Dama ce za ki Allah ya ba mu haƙuri. Ki tashi ki fita idan ba za ki yi a hankali ba. Ki gaida su.
Na kwana Anty Kamila.
Lafiya, an tashi lafiya.
Lafiya lau. Dan zauna?
Bismillah mun zauna.
Anty Kamila, ina da magana.
Ina ji.
Na ce da kin shiga ɗaki ki ɗan yi karatun Alƙur'anin nan, saboda nan falon ba za ki samu natsuwa ba. Kuma kin ga yanzu Anti Bintu na fita da sai Kabir duk za su takura miki da surutu, ba za ki karatun ba da kyau.
Haka ne. Muryata ne ta hana su Binta bacci. Shi yasa na ga gara na fito waje na ci gaba da karatun a nan falo. Abun mamaki wai karatu Alkur'ani mai girma yake hana mutum bacci.
Ikon Allah, ai to kin ga abin da ba a saba ba ne a gidan nan, kin zo musu da sabon salo na karatu. Na ga ina takura miki. Na nan tafi.
Ba haka ba ne, ba haka na ce maka ba. Abin da ka saurara da kyau, buhun shinkafa 12 na ce a ɗauka. Kana ji na? A ɗauki guda shida a kai gidan marayu, biyu a kai gidan sarkin guragu, biyu a kai gidan sarkin makafi, buhu biyu a kai sarkin gidan kutare. Yawwa, yawwa, to wannan shine, sai ka dawo kuma sai mu ɗora akan wannan lissafin.
Alhaji, gurin ka na zo.
Yawwa, eh, to ka gane kenan. Shi kenan, to ba laifi. Bilki, me yake faruwa?
Alhaji, na zo ne akan maganar yarinyar nan Kamila. Ka gaya min hakikanin gaskiya menene al'amuranta. Ka yi min shiru.
Bilki, wake duk Allah zan tambaye ki wani abu. Me ya sanya a duk 'ya'ya da ke cikin gidan nan gabaki ɗayansu babu wacce ta tsone maki ido sai Kamila?
Su na san da zaman su, ita ko ba uwa ce, ban san da zamanta ba. Saboda haka dole ne in san abubuwa a kanta. Kuma ma ni abin da ma ya ƙara ma bani mamaki, wannan tsohuwar mahaifiyata da ta zo sai da ƙara sassauƙe mayafi take, tana wani ƙara jujjuyawa, ka ƙara ganin ta wato kamar da ita. Har wani ƙara gaya maka take ni fa yanzu ban da aure. Wato ta zo ai komi, shi ne ta kai ita.
Kai, kai, kai. Bilki, da sauranki har yanzu. Amma Bilki, ina so ki san wani abu guda ɗaya. Shi ni zan maki wata tambaya. Bilki, kafin ki aure ni, kin taɓa samun tarihin rayuwar Duku kuwa? Kin san waye Duku? Kin san me ake nufi da Duku? Kin san waye ni? To bari in gaya miki wata magana. Idan kika dubi duk 'ya'yan da ke cikin gidan nan gabaki ɗayansu, ɗaya bayan ɗaya, kowa uwarsa daban, biyu ne kaɗai suke uwa ɗaya uba ɗaya. Amma dukkansu sauran kowa uwarsa daban, kuma babu wanda uwarsa ke zaune a cikin gidan nan. Ni ba bana zama da mace ba. Kina haihuwa zan sake ki. Mace ni a wurina yanda kika ga wannan rigar ta jikina wadda na sa jiya daban, ta yau daban, haka nake. Wannan ƙaramin al'amari ne. Ƙwarai da gaske ma kuwa.
To gaskiya ni ba zan yi da wannan ba.
Wani abin da baki sani ba, domin Allah ya min arziki, ya azurta ni da 'ya'ya. Alhamdulillah, barakallah, kuma Allah ya musu albarka. Bari ki ji wani abu. Matan da ma ni ban haihu da su ba na sake su, ban san adadin su ba. Waɗannan da na haifa na san iyayensu, saboda haka ko ina aka zo man da 'ya'ya in nawa ne na sani.
Ni ba zan iya ba, ni ba zan iya ba, kawai ba zan iya ba. Wato kana nufin kenan in sa rai nan gaba akwai wasu tuttuɗin za su zo kenan. Ko?
Ƙwarai kuwa.
Wannan ai yaudara ce. Lokacin da zaka aure ni iya ƴaƴanka na cikin gidan da su kaɗai ka gaya min. Baka gaya min cewa zan ga wata kwamba daga baya ba. Yawwa, saboda haka ni ba zan iya ba, ba zan ɗauki wannan ba, sam ba zan iya ba.
To, na ji waɗannan maganganun naki da kike yi, me wannan yake nunawa ko me kike nufi?
Ina nufin kawai ka sawwaƙa min. Idan har haka abin yake ba zan iya ba.
Allah sarki. Hai, Bilki kenan. To, inda wani ya rawa ya samu kuɗi, idan wani Kashin tsiya zai sha. Wannan abu ne mai sauƙi. Ina iya sawwaƙe maki kamar yadda kika nema. Ni ba wani abu ba ne a wurina fa. Yanda kika san in sumbule takalmi a kafata, haka wannan abin yake a wurina ne.
Kana nufin ka ce za ka iya?
Ƙwarai da gaske makuwa.
Ni kake gaya haka?
Sosai. Ƙwarai da gaske.
Dukko.
Kalle ni, faɗa da kyau. Faɗi da babban baki wannan da ƙaramin baki.
Ni kake gaya wa haka? Ni kake kallon ido na kake gaya wannan maganar? Zan kwa ɗauki mataki. Wallahi ba zan yarda da wannan ba, zan ɗauki mataki.
Lallai Bilki, kin samu sa'a ta ne kawai. Na yi laushi, na yi sanyi. Ba na faɗa a faɗa. Makulli nake badawa kafin in fito in samu ɗakina a kulle.
Wai ina kika shiga ne na zo ina ta neman ki ban ganki ba?
Ina can gurin wannan tsohon. Ni gaskiya Umma, ni na gaji da zaman gidan nan. Ni na gaji da shi. Kawai ni fita zan yi, ni gara kawai mu rabu.
Mafita kawai ya kamata mu fara nema wa kanmu yanzu. Don wannan abun tsoro ne. Tunda aka fara kawo ɗaya, wata rana 10 ma za a kawo mana. Idan haka ta kasance, kin ga mu kuma bajet ɗinmu ya ruguje.
Shi ne kawai mafitar, gara in bar gidan nan. Ni ba zan iya ba.
Haka ne, amma ba rabuwar ba ce mafita. Domin idan kika rabu da shi, kin yi asara kawai. Ba lalle ba ne ki sake samun mai kuɗi kamar shi. Kar ki manta, kin daɗe a gida kina zaune ba ki yi aure ba.
To shi kenan. To gaskiya Umma, in dai haka ne, to gaskiya sai dai kawai shi Alhajin ya bar duniya.
Ta yaya za a yi mu kashe shi?
Yawwa Umma, idan har haka ne, cikin ruwan sanyi ne zan iya sa masa poison a cikin wani abin ya sha ya mutu. In kwashi tilminin ta kaba na in yi tafiyata, in san in samu jari in kafa kaina. Amma in dai ba haka aka yi ba, to akwai matsala.
Amma ta yaya za mu yi mu kashe shi ba tare da kowa ya fahimta ba?
Ba wanda zai fahimta, ni dai amincewar ki kaɗai nake nema.
Kamila da ta zo ta kai ɗabi'u ta musulunci, shi ya sa na ji tsoron Allah na koma ga Allah na subhanahu wa ta'ala, kuma Allah sa kuka musu.
To ji mana.
A
Ji mana.
A sha sigara a busa hayaki, babban yaya tsaki.
Sa idan ka ya kai.
Wai ina ruwanka ne?
Yaya. Wani kara ɗaya mana.
Dama kana shan taba kai ma?
Waye ne? Wai waye ne?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To ku tashi ku bar ku ware daga falon nan.
Tashi kore. Za ka ware ko ba za ka ware ba?
Ni matsaka a
Kawai na ce.
Wannan abin da kike yi umarni kike bayarwa ko me?
Umarni nake bata.
Baki san cewa babu wani wanda ya isa a cikin gidan ne ya ba da umarni daga ni sai Alhaji ba?
Kai kuma awa! Ai a gidan nan mai ba da umarni daga Alhaji Dukko sai ni Hajiya Bilkisu Dukko.